ريحانتان أفاح الله عطرهما في صدر أحمد في جد وفي لعب. يا آل بيت رسول الله إنكم في قلب كل تقي حب محتسبين.
أحب فاطمة الزهراء فافتخرت خير النساء.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ishiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul Qurashi, tsira da aminci itabbata a gare shi, ɗan aikensa ne. Salati da aminci itabbata ga manzon tsira da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani Allah maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki yana jan hankalin wato ainihin bayi, yana faɗakar da su, yana tsawa, yana diri wajen wato ainihin bayanin ranar alkiyama, ranar da Allah zai saka wa kowa dangane da abin da ya aikata. Allah ice: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane baki ɗayanku, ku kiyayi ubangijinku, ku dinga yi masa da'a cikin abin da ya muku umarni, ku ringa kamewa cikin abin da ya hane ku, kar ku aikata. Allah ice saboda inna zalzalata sa'ati shay'un azim, saboda girgiza, danka, kunci, tashin hankali na ranar alkiyama, shay'un, wani lamari ne, azimun, mai girma. Ya ku ƴan uwa masu girma, duk sanda mai girma icewa wani abu yana da girma, to lallai girman wannan abin ya kai. Babu wanda ya kai Allah girma, amma ya ce wannan yini, kunci da tashin hankali na yinin ranar alkiyama, shay'un azimun, abu ne mai girma. Allah ice: yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yini ne da zaka ga duk wata da take shayarwa, duk yanda jin kai ike tsakanin uwa da ɗanta da take shayarwa, za ta yi watsi da shi, ta manta da shi, saboda kullu wato ainihin kowa yana cikin wani lamari da ya sha kansa. Allah ice wato ainihin wata da'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata wadda take ɗauke da ciki, duk wata mai ciki za ta tsuguna ta haifi cikin da take ɗauke da shi saboda musiba, ba dan lokacin haihuwar cikin yayi ba. Allah ice wa taran nasa sukara, za ka ga mutane suna tangaɗi, suna cikin maye, amma Allah ya ce wa ma hum bi sukara, ba shaye-shaye suka yi ba, walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce a wannan yini tana da tsanani. Azaba da Allah isaukar da ita akan bayi, ta zo kusa da bayi, suka ganta kiri da muzu, suka ganta wato ainihin ido da ido, shine ya ɗimautar da su, ka gansu suna tangaɗi kamar wanda suka shiga kayan maye. Amma Allah ice wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. A wani waje Allah ice: iza zulzilatil ardu zilzalaha. Allah ice idan ta tankaɗe ta yi girgiza, ƙasa idan ta yi girgiza saboda kusantowa na tashin alƙiyama, zilzala ha, irin girgizar da Allah zai sa ta tayi, wa akhrajatil ardu athqalaha, ta bulluko ta yi watsi da duk abin da yake cikinta na ma'adanan ƙasa ne da kuma wato ainihin gawawwakin 'yan adam da aka binne a cikinta. Allah ya dawo da su, ta bulluko su, ta yi watsi da su. Za ka ga gawawwaki rututu a ta ƙasa ta watsar da su a kanta, gwalagwalai ne, azurfa kaza da suke binne a cikin ƙasa. A wato ainihin a wannan yini ƙasa za ta bulluko su ta zubar da su, ido ka iya gani. Allah ya ce wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fidda duk abin da yake cikinta. To a wannan yini ne wato ainihin Allah zai tsaye da mutane ya yi musu wato ainihin hisabi.
A wani waje Allah ice fa idza nufikha fi sur, kuma idan aka yi busa a cikin ƙaho, nafkhatu wahida, Allah ice busa ce guda ɗaya za mu yi ta, ita ce busa ta biyu. Bayan Allah ya sa Israfil ya yi busa, kowa ya mutu, an ɗebi shekaru aru-aru ana mace, sai kuma Allah ya sa a ƙara busa da za a tashi a tari gabansa ranar alƙiyama, ya yi wa kowa hisabi, ya saka wa kowa dangane da abin da ya aikata. Allah ya ce wa humilatil ardu wal jibalu fa dukkata dakkata wahida. Allah ya ɗebi duwatsun duniya, manyan duwatsu da kake gani, sai a niƙe su su zama yadda ka san ƙura. Duwatsu manya da kake gani za a niƙe su a baje duniya, ya zama babu wani dutse da yake tsaye a kanta. Allah ya ce fa yawma idhin waqa'atil waqi'a. A wannan yini da zaka ga waɗannan abubuwa, to fa mai afkuwa ta afku. Wace ce mai afkuwa? Ita ce wato ainihin alƙiyama. Alƙiyama ta tsaya, Allah zai wa kowa sakamako dangane da abin da yake aikatawa. A wani waje ice iza waqa'atil waqi'a, idan mai afkuwa ta afku, ita ce alƙiyama. Allah ice laysa liwaqa'atiha kadhiba, babu wani abu, ba wani mutum, babu wani aljani ko mala'ika, ba wani abu da ya isa ya ƙaryata faruwar ranar alƙiyama. Dole ne sai alƙiyama ta tsaya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ice khafidatun rafi'a, yinin alƙiyama yini ne wanda zai ɗaga darajar wasu ya wulaƙantar da wasu. Wasu da ake ganin su manya ne a duniya, idan an je ranar alkiyama za ka gane ashe ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne a wajen Allah. Wa'anda ake ganin ƙasƙantattu ne, wulaƙantattu ne a duniya, idan an je gaba gare shi subhanahu wa ta'ala, za ka ga ashe mutane ne masu daraja da matsayi a gurin Allah. Saboda galiban mu ma'auninmu a duniya abinda idan muka iya nuna mana ne. Wani lokaci ma'auna babba saboda yana da gida da mota da kuɗaɗe a banki. Wani lokaci muna ganin wanda yake babba shine wanda yake mulki. Wani lokaci mu ga wanda yake babba shine wanda ya tara a wato ainihin ya tara karatu, yake tsayawa a gaban mutane, yake karantar da su da sunan malinta. Da wannan muke awo. Shi kuwa a wajen Allah yana awo ne da attaqwa, tsoron Allah. Tsoron Allah kuwa Allah ne kaɗai ya san wanda yake tsoronsa. Sai ka ga wani da kake tunanin babba ne, sai ka tarar ranar alƙiyama ashe ƙasƙantacce ne, wulaƙantacce ne a gurin Allah. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira yinin alƙiyama da khafidatun rafi'a. Allah ice iza rujjatil ardu rajja, idan ƙasa duniya ta yi girgiza girgijewa, wa bussatil jibalu bassa, aka niƙe duwatsu niƙewa, fakanat haba'an mumbassa. Allah ice duwatsu manya-manya na duniya suka zama ƙura a bar sheƙewa. To a wannan yini alƙiyama ta tsaya, kuma kowa zai ga abin da ya aikata. Ya ku ‘yan uwa masu girma, saboda irin wannan yini ne masu aiki suke yin aiki, saboda irin wannan yini ne ya cancanta ka yi guziri, saboda wannan yini ne wato ainihin masu bauta suke bautawa Allah saboda su samu tsira a wannan yini ɗin. Sai dai tambaya mai girma da za ta zo cikin zuciyarmu wanda za ta taimaka mana don kuɓuta a wannan yini shine wai yaushe ne za a tashi kiyama? Idan aka gaya ma gobe ne juma'a, watakila za ka yi tanadin kayanka gogaggu da za ka sa, ka yi tanadin turare da za ka shafa, ka yi tanadin kuɗin mota na zuwa masallaci. Wataƙila in an sa ranar aurenka aka gaya ma saura wata 3, za ka yi ƙoƙari ka tanaji wato ainihin sadaki, saboda kada yinin ya zo baka da abin da za ka bayar na sadaki. Wataƙila to idan ka san yaushe ne za a tashi kiyama, wataƙila za ka gyara ayyukanka. Wataƙila in kana lissafi kana dubawa kaga saura sati ɗaya, Lallai za ka yi ƙoƙari ka gyara ayyukanka saboda alƙiyama ta tsaya kana wato ainihin mai aiki na gari. To wannan tambaya mai girma ita ce za ta zo cikin zukata, wai yaushe ne alƙiyama za ta tsaya? Wannan idan ka san wannan tambaya, wato ka more. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku biyo ni mu je cikin Sahihu Muslim. Za mu tarar wato ainihin Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, hadisin Jibrilu mai tsaho, lokacin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah: matasa'a, wai yaushe ne alkiyama za ta tsaya ne ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Tambayar da muke buƙatar sanin amsarta, sai ga Jibril ya tambaya mana: mata sa'a, wai yaushe ne za a tashi alƙiyama ya Rasulallah? Annabi ice da Jibrilu: mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda yake tambaya, kai Jibrilu da kake tambaya, ai tambaya kake dan baka sani ba ko? To kai da kake tambayar, wanda kake tambaya, ni kenan manzon Allah, ban fi ka sani ba. Ilimin mu ɗaya dangane da yaushe za a tashi alkiyama, ni da kai Jibrilu baka sani ba, ni ma ban sani ba. To wannan shine tashin hankali, wannan shine abin da yake ruɗar da ƙwaƙwale, yake firgitar da zukata, yake sare gwiwa, ya tashi hankali, mutum ya tsinci kansa cikin firgici, ta yanda da kai da ni, kai ba kai da ni ba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Jibrilu shugaban mala'ikun Allah ba su san yaushe ne za a tashi kiyama ba. Babu wani da ya san yaushe za a tashi kiyama. Shi isa Allah yake cewa: inna Allah indahu ilmu sa'a. Shi fa Allah shi kadai ne yake da ilimin yaushe ne za a tashi kiyama. Wa yunazzilu al-ghaitha, kuma Allah shi yake saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san me yake mahaifar mata take ɗauke da shi. Dan kun yi sakainin kun gano wai mace ce ko namiji ne ko yan biyu ne, ba abin da kuka sani dangane da abin da mahaifa take ciki. Sai ku gaya mana yan biyu ne, eh, yan biyu ne, shekara nawa za su yi su mutu? Yan boko ne ko kuma malaman addini? Za su yi wa Allah ɗa'a ko kuma fanɗararru ne? Ahlus sunna ne ko kuma yan bid'a ne? Yan kasuwa ne ko kuma yan fashin daji ne? Duk ba ku san wannan ba. Shi isa Allah ya ce shi ne ya san abin da mahaifa take ɗauke da shi. Ya sani mace ne ko namiji, ya sani litar ruwa nawa zai shanye kafin ya mutu, gwangwanin madara nawa zai shanye kafin ya mutu, ƙwayar shinkafa ba awon kwano-kwano ba, ƙwaya-ƙwaya, Allah ya san ƙwaya nawa zai cinye kafin ya mutu, ƙwaya kaza da gutsire kaza zai cinye kafin ya mutu, taku nawa zai yi kafin ya mutu, kalmomi nawa zai furta, harrufa nawa zai furta kafin ya mutu, zai daki wane, wane zai dake shi, zai ci zalun wane, wane zai ci zalunsa, zai ci haram ko kuma halak zai ci, haram ɗin da zai ci naira nawa zai ci, halak ɗin da Allah di ya san wannan. Shi isa Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arhami, kuma shi ne ya san abin da mahaifa take ɗauke da shi. Allah shi kaɗai ya san yaushe ne za a tashi alƙiyama, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. Wannan kuma yake nuna ma ashe annabi bai san gaibu ba. Da annabi ya san gaibu, da ya san yaushe ne za a tashi kiyama. Annabi bai san gaibu ba, bai san me zai faru gobe ba, sai abin da Allah ya bashi labari cewa gobe fa kaza zai faru. Lokacin da kuwa Allah ya bawa annabi labarin wani abu zai faru, to wannan ilimi ya tashi daga al-ghaibul mutlaq, ya tashi daga ilimin gaibu wanda annabi bai sani ba. Ya ku ƴan uwa masu girma, idan muka fuskanci wannan gaba, za mu fuskanci kenan yanzu babu abin da ya mun saura, babu abin da ya maka saura dangane da sha'anin yaushe ne za a tashi alkiyama, sai amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Jibrilu. Annabi ya ce da Jibrilu, ice walakin sa'uhaddithuka an ashratiha, sai dai ban san yaushe za ta tashi ba, amma zan baka labari dangane da alamominta. Idan kuka ga waɗannan alamomi to ku yi shiri.
Yaushe ne za ta tashi? Wannan kan ban sani ba. Alamominta Allah ya sanar da ni, zan sanar da kai. Me isa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ba mu labari dangane da alamomin tashin alkiyama? Saboda jin kaina da jin kanka. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ice ba mu turo ka ba ya Muhammadu sai kadai jin kai ga halittu baki ɗaya. Annabi baya so ka mutu ka shiga wuta, shi isa zai gaya ma alamominta don in ka gansu ka yi shiri, ka fuskanci Ubangijinka don ka mutu kana mutumin kirki ka shiga aljanna. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta baki ɗayansu za su shiga aljanna sai wanda baya so ya shiga. Sabbai suka ce ya Rasulallah, wa zai kisan shiga aljanna? Ice wanda ya mini da'a a matsayina na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam baya addini sai wanda na koyar, yake mun da'a baya saba mun, zai shiga aljanna. Wanda kuwa ya saba min ya fanɗare min wani addini ike ba irin abin da na koyar ba, to wannan shi ya ƙi shiga aljanna. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu zo wajen manzon Allah mu gurfana mu ji wato ainihin alamomin tashin alkiyama. Annabi ya ce iza waladatil amatu rabbaha, idan baiwa ta haifi ubangidanta, Annabi ya ce fa zaka min ashratiha, to wannan yana cikin alamomin tashin alkiyama. Idan ka kalli al'umma kaga 'ya'ya su suke juya iyayensu, to fa zaka min ashratiha, wannan alama ce ta tashin alkiyama. 'Ya'ya ne suke faɗar yaya za a yi a gida, su suke zaɓar makarantar da za a sa su, su za su faɗi me za a girka, ko uwarsu tana so ko ba ta so. Ina jin an gane. Idan ka ga wannan, to fa zaka min ashratiha, wannan ko shine halin da muke ciki. Iyaye su suke bin 'ya'yansu. Rayuwa muke yi ta 'ya'yan agwagi, 'ya'yan ne a gaba, uwar tana bin su a baya. To idan ka ga wannan, to alƙiyama ta kusa, ka yi shiri. Annabi ya ce wa idza kanatil uratul hufatu ru'usan nasi, idan ka ga talakawa wa'anda da in ka kalli iyayensu da kakanninsu yawo suke ba takalmi, kiwo suke na dabbobi a daji, sun shigo gari sun zama su ne jagororin al'umma, su suke mulki. Annabi ice fa za ka min ashratiha, to wannan yana cikin alamomin tashin alkiyama, ayi shiri. Annabi ya ce wa idza tatawala ri'aul bahami fil bunyani, idan kaga wa'anda suke kiwo, makiyaya wa'anda da ba su da guri guda da suke zama, ya tatawaluna fil bunyani, suna gina manyan gidaje su tsira su hawa-hawa. In ka ga wani mansion da in ka ɗaga kanka sai hularka ta faɗi, in aka ce na waye, sai a ce ai na Alhaji wane ne, asalinsa bara ya zo garin. Ai na wane ne, ai kakanninsa suna ruga kaza. Ai na wane ne, ai daga ƙauye kaza izo. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zaka min ashratiha, wannan yana cikin alamomin tashin alƙiyama. Fi khamsin la ya'lamuhunna illa Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cikin alamomin tashin alƙiyama akwai turo annabin kansa. Turo shi da aka yi a matsayin annabi manzo kadai, wannan alama ce ta Allah ya kusa tashin alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwayar hadisi ta hanyar Sahal bin Sa'd sa'idi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yake cewa bu'ithtu ana was-sa'ati ka hazihi wa hazihi. Annabi ya ce an turo ni da alkiyama kamar wannan da wannan, kamar wannan ce alkiyama, ni kuma wannan ina bin alkiyama tare aka turo mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma caye ka hataini, kamar wa'annan. Wa qarana baina sababati wal wusta, sai ya daidaita tsakanin as-sababa wannan kenan, wal wusta da wannan yatsan nasa ya musu haka, ba haka ya ba ma, haka yayi sallallahu alaihi wasallam. Ice haka aka turo ni ni da alkiyama, bi ma'ana daga ni sai alkiyama, ni ne annabin ƙarshen zamani. Shi yasa annabi ya ce wa ana khatamun nabiyina, ni ne cikamakin annabawa, bayana babu kowa kuma sai alkiyama. Ya ku ƴan uwa masu girma, daga cikin alamomi na tashin alkiyama akwai zalunci a cikin shugabanci da bayyana tsiraici a tsakanin mataye. Kaga wasu shugabanni azzalumai waɗanda ba sa tausayin waɗanda suke jagoranta, waɗanda idan aka nemi su tausaya wa waɗanda suke jagoranta suna ma ƙara zage dantse ne wajen zaluntarsu. Kaga wasu shugabanni waɗanda ba sa yin wani abu don amfanin wanda suke jagoranta sai don amfaninsu kaɗai. Kaga wasu shugabanni waɗanda in aka kawo musu motion gabansu cikin abin da amfaninsu ne, za a ƙara musu albashi ne, za a sai musu wasu manya-manyan motoci ne masu numfashi, za a yi musu kaza, za a ba su wasu furnitures allowance ne. Idan aka kawo wannan motion ɗin majalisa, in Allah ya yarda za ka ga watan ba zai wuce ba sai ya yi passing, an zartar da shi, an raba musu. Amma in aka kawo wani abu na rage wa talakawa raɗaɗi, aka kawo wani abu da zai inganta al'umma rayuwar waɗanda suke jagoranta, za ka ga suna ta jagwalgwala shi har abin ya watse, ba za su yi ba. Ka ga wasu shugabanni waɗanda idan ka ga sun yi abu, ko da akwai amfanin talaka a ciki, idan ka nutsu za ka tarar kaso 20 ne amfanin talaka, amma 80, 70 su ne za su mora. Kaga wasu shugabanni wanda maslaharsu da ta 'ya'yansu da ta matansu suke fifitawa akan maslahar waɗanda suke jagoranta. To idan kaga wannan, to alƙiyama ta zo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku ‘yan uwa musulmi, Imamu Muslim ne ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira. Annabi ya ce simfani min ahlin nari lam arahuma. Ice a group nau'in ‘yan wuta guda biyu, annabi ice ban taɓa ganin su ba. Annabi ya ce ƙaumun ma'ahum siyaɗun ka aznabil baƙar. Ice waɗansu mutane a hannunsu akwai bulalai manya-manya kamar jela ta shanu, yadribuna bihan nasa, suna jibgar mutane da ita. Malamai suka ce suwa ake nufi? Suka ce azzaluman shugabanni kenan. Wannan manya-manyan bulalan shine dama da iko da shugabanci da yake hannunsu. Dukan mutane da suke kuma shine zaluntar mutane da suke. Ba sa yin wani abu sai abin da zai amfane su, su cutar da al'ummar da suke jagoranta. Annabi ya ce ‘yan wuta ne, ban taɓa ganin su ba. Ni dai a zamani na ban taɓa ganin shugaba irin su ba. Annabi ya ce wa nisa'un, da wasu mataye, kasiyatun, da kaya a jikinsu amma ariyatun, tsirara suke yawo, in ji manzon Allah. Malamai suka ce dan me? Saboda ga kayan a jikinsu amma shara-shara ne, ana ganin jikinsu. Ko kuma ga kayan a jikinsu amma sun matse su, ana ganin tudun jikinsu. Za ka ga tudun ƙirjinta, ka ga tudun bayanta da kaya a jikinta amma kana ganin wuyanta, da kaya a jikinta kana ganin tsakanin nonanta, da kaya a jikinta kana ganin dantsanta, da kaya a jikinta kana ganin ƙwaurinta. Wannan kasiya ariya kenan. Annabi ya ce ‘yan wuta ne, ban taɓa ganin su ba. Annabi fa ya rayu da mushirkan Makka, ya rayu da Yahudawan Madina, ya ga Kiristoci, ya ga maguzawa da ba su da addini, amma duk matansu ba haka suke ba. Ice ban taɓa ganin irin waɗannan matan ba, da kaya a jikinsu amma tsirara suke. Ice mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, suna tafiya suna karairaya.
Sun fanɗare, sun lalace, suna lalata 'yan uwansu mata. Annabi ya ce za ka ga kawunansu kai ka ce tozo ne na manyan raƙuma. Sun sa attach ko sun samu ɗan kwali sun tuma, sun naɗa, sun naɗa ya yi tsiri, ko suna da yalwar gashi sun tattara shi sun yi tsiri da su kansa ya yi tudu. In ji manzon Allah ice irin waɗannan 'yan wuta ne, ban taɓa ganin su ba. Annabi ya ce wato ainihin la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. In ji manzon Allah ice wala yajidna rihaha, ice kai ko ƙanshin ta ma ba za su ji ba, wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Annabi ya ce ita ku aljanna ana jiyo ƙanshinta tun kafin tafiyar shekara 500 ka je aljanna, za ka fara jiyo ƙanshin aljanna. Bi ma'ana ba su isa su je kusa da aljanna saura tafiyar shekara 500 su ƙarasa aljanna ba, ko nan gun ba su isa su je ba, ballantana su shiga aljanna. Irin waɗannan mata da irin waɗannan azzaluman shugabanni, waye zai iya shiga fadar waɗannan shugabanni da suka riƙe maƙogaran talakawa suke shan jininsu su karanta musu wannan hadisin? Wataƙila za su iya faɗa kuwa. Daga cikin wato ainihin alamomi na tashin alƙiyama shine bayyanar fitintunu a cikin al'umma. Imam Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce wataran mun fita yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kan hanyar mu ta dawowa sai annabi ya yada zango, kowa ya kama gurin zama, wani yana gyara kibiyarsa, wani yana wasa makaminsa, wani ya shiga ƙarƙashin bishiya yana shan iska, wani yana shan inuwa, yana kaza. Kawai sai muka ji mai kira yana kira, annabi ya turo a yi shela, as-salatu jami'a. Idan annabi ya wannan maganar yana nufin ku taru, akwai saƙo da zai bayar. Aka zo aka taru gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce innahu lam yakun nabiyyun qabli, yanda lamarin yake babu wani annabi da ya gabace ni, illa kana haqqan alaihi, face sai ya kasance wajibi ne a kansa, ayyadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu, ya faɗakar da al'ummarsa dangane da duk wani alkhairi da ya sani. Wannan kuma yake nuna ma ashe annabi bai bar duniya ba sai da ya sanar da mu dukkan wani alkhairi. In kana neman alkhairi tafi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana neman alkhairi yana cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk al'ummar annabawan da suka gabace ni ba wani alkhairi face sai da suka yi wa al'ummar su bayani. Ya ce wato ainihin wa yunziruhum sharra ma ya'lamuhu, kuma wajibi ne akan kowane annabi yayi bayani wa al'ummarsa dangane da duk wani sharri da Allah ya sanar da shi zai iya samun al'ummarsa. Shi yasa ai wato ainihin Imamu Malik yake cewa duk wanda ya zo da wani aiki ya ce bauta ne, in an yi shi za a samu lada, aiki ne na alkhairi, bayan ba annabi ne ya koyar ba, ya ce wannan yana raya annabi ya ha'inci Allah ne. Kenan wannan wajabcin na kansa ne ya bayanin alkhairi, ya yi bayanin sharri. Ga wani alkhairi annabi ya ɓoye bai faɗa ba, sai kai da ka zo daga baya sai ka gano alkhairi ne sai kake gaya wa mutane. Annabi ya ce duk wani annabi ya yi bayani dalla-dalla akan alkhairi baki ɗaya da sharri baki ɗaya. Shi isa duk abin da ba annabi ne ya haramta shi ba a rayuwarmu, ba wani da ya isa ya zo ya haramta. Haka kuma duk abin da ba annabi ne ya ce a yi shi ba da sunan ibada, babu kuma wani da ya isa ya zo ya ce a yi shi. Wannan ƙa'ida ce usuliyya inda ulama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna ummatakum hazihi, to zan muku irin wannan bayanin. Annabi ya ce wannan al'ummar taku da aka turo mata ni, ya ce afiyatu hafi awwaliha, ice zaman lafiyar wannan al'umma da kwanciyar hankalinta yana farkonta. Lokacin da ni nake rayuwa, da lokacin da sahabbaina suke rayuwa, da lokacin da almajiran sahabbaina suke rayuwa, shine farkon wannan al'ummar. To lokacin ne zaman lafiyarta da kwanciyar hankalin wannan al'umma yake nan. Yace wa yusibu akhiraha bala'un wa umur.
Ice amma wani bala'i da musibu za su samu wannan al'ummar a ƙarshenta. Ai muna magana ne ƙarshen duniya, alamomin tashin alƙiyama. Annabi ya ce to a ƙarshen wannan al'umma in alƙiyama ta kusa, to bala'i da musibu za su samu wannan al'umma wanda tunkirunaha, wanda hankalinku zai tashi, ƙwaƙwalwarku ta kasa ɗauka, wai me wannan, me ya kawo kaza? Yanzu wannan tsadar rayuwar da muke, akwai wani da ya gane me ya jawo zai iya yin bayani? Babu. Iya abin da za ka iya ganewa shine kawai mutane sun saba wa Allah ne, sun fanɗare. Shi yasa Allah yake jarraba su, yake azabtar da su. Amma hauhawar farashi, kai ka ce wuta ce ake kwara mata fetur. Yanzu nan za ka sai abun, an jima ka je a ce an ƙara kuɗi. Ba wani tsayayyen farashi, kuma ba wani abu da yake da farashi tsayayye. Menene yake da farashi tsayayye a yanzu? To daga ina? Shugabanni sun ce su ba su san dalili ba, 'yan kasuwa in an magana su ce ba su ba ne ba, manoma su ce su ba su ba ne ba, talakawa su ce ba laifinsu ba ne ba, ba wanda zai iya gaya mana wai laifin waye. To annabi ya ce musiba za ta faru wanda tunkiruna ha, ku kasa gane ta. Annabi ya ce wata ji'u fitnatun, fitina za ta zo, fa yuraqiqu ba'daha ba'dha. Tashin hankali zai zo, wani tashin hankalin sai ya mai da wani tashin hankalin ba komai ba. Me annabi yake nufi? Duk yanda masifa ta zo kuke ganin ai ba a taɓa ganin musiba kamar wannan ba, to wadda za ta zo bayan ta kuma sai kun ce gara wannan ɗin. Wannan annabi ne sallallahu alaihi wasallam yake bayani, ya ce wa taji'ul fitnatu, ice fitina za ta zo, fa yaqulul mu'minu, sai mumini kaji yana cewa hazihi muhlikati, wannan musibar ba zan ƙetare ta ba, a cikin ta zan rasa rayuwata. Dan Allah in tambaye ku, lokacin da Boko Haram ta zo, mutum nawa ne zai iya rantsewa ice har Boko Haram ta wuce yana rayi? Kai ka isa ka faɗi haka? Ba Boko Haram ta wuce ba ma, in ka fita daga gidanka ma sai an ga ka dawo. Ana sane da cewa za a iya cewa sun kawo hari sun kashe ka, ko kuma an kawo hari 'yan sanda jami'an tsaro sun firgita sun buɗe wuta sun harbe ka. Wannan ba abun mamaki ba ne ya faru akan kowaye lokacin da Boko Haram ta zo. Amma lokacin da muka ringa hazihi muhlikati, Boko Haram za ta ƙarar da mu, Boko Haram tana wucewa, aka kafa sabon shugabanci a ƙarƙashin mai girma Muhammadu Buhari. Da rayuwa ta yi tsada, mutane suka shiga cikin talauci. Na ji watakila kai ma kaji wanda yake cewa da wannan rayuwar gara Boko Haram. Haka muka ringa faɗa, muka ringa tsinewa Muhammadu Buhari, muka ringa zagin gwamnatinsa. Wasu suna ganin Buhari yana sauka kawai za mu ji yawwa yanzu masifa ta wuce, masha Allah. Buhari ya sauka, mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu hafizahullah ya zo ya zama shugaba. Ran da aka rantsar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, yaya rayuwarmu ta koma? A ranar ku tuna, Buhari ya zo ya samu fetur a wani furayis, wani dalili wanda in an bi dalla-dalla filla-filla za ka ga baya da laifi a ciki. 'Yan kasuwar man fetur ne suka tirsasa sai an yi wannan ƙarin. Ya ƙara kuɗi a fetur ƙarin da bai kai ₦100 ba, da zumma cewa wannan ce hanya ɗaya-ɗaya da za ta yi mana maganin musiba da muke shiga ta ƙamfar man fetur duk ƙarshen shekara. Aka ƙara fetur ɗin na ya koma ₦100 da wani abu. Muka yi ta zagin Buhari. Daga zuwansa ya zo ya ƙara man fetur kaza kaza. To amma alhamdulillahi an ɗan yi nasara ta daina ƙamfar man fetur ɗin ƙarshen shekara bayan wannan ƙarin da aka yi. Muka yi ta zaginsa. Duk gidan man da kaga ya sai da fetur ₦200 da wani abu lokacin Muhammadu Buhari ba farashin gwamnati ba ne ba. Shi kawai shi ya ga dama ya ƙara ₦100 da wani abu ya tafi ya bar man fetur. Ran da aka rantsar da Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya, ya mayar da man fetur naira 500 da wani abu, yanzu naira ko naira 600 da wani abu. Kuma masifar shine ba mu san yaushe a ina farashin man fetur zai tsaya ba. A yanzu haka muna cewa gara Muhammadu Buhari. Wasu ma suka ringa cewa da Allah a gaya wa tsohon nan in bai ƙarasa Daura ba ya dawo, amma a ja masa kunni. Haka muka ringa cewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka dama ya faɗa. Thumma tankashifu, annabi ya ce wannan musibar sai kuma ta zo, sai kaga ta yayi, sai ya zama babu ita. Shikenan sai a zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice fa yaqulul mu'minu hazihi hazihi, bi ma'ana in ta yayi sai kuma wata wadda ta fi ta tazo. Sai ka ji mumini yana cewa to fa anan mu halakan mu take, anan halakan mu take. Sai kuma ta yayi, sai kuma wata wadda ta fi ta tazo. Haka za a yi ta rayuwa. ‘Yan uwa, a wannan gabar nake cewa ya zama muna da hankali, muna bibiyar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai za ka fahimci wautar mutane lokacin da kake musu irin wannan bayanin. Lokacin da aka ringa tsine-tsine a gwamnatin Buhari, mun ringa yi wa mutane bayani. Masu halartar juma'a a nan sun sani mun sha yin bayani cewa lallai fa mu kiyayi kanmu, mu gode wa Allah a halin da muke ciki. Shi ɗabi'ar Allah, in ka gode masa ne, la in shakartum la azidannakum. In ka gode mar a cikin ni'ima, to sai ya ƙara ma ni'ima. Amma in ka kafirce ka nuna bai yi ma ba, fa inna azabi la shadid, azabata tana da raɗaɗi, zan danƙe ka. Lokacin da muka ringa jan hankalin mutane lokacin Muhammadu Buhari cewa a'a fa wata musibar za ta iya zuwa, ku ringa da na sani gara mashi, sai suka ringa zagin mu, suna tsine mana, wai muna nemo mutane bala'i, muna jawo wa mutane jafa'i. Ai duk wanda zai ce za a ce gara Buhari, nemo wa mutane musiba ike. Mu kuma karantawa muka yi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai yi wuye mana ƙarya ba wallahi. Tun da ya faɗa, wallahi sai an ce gara na ɗin. To shi kansa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ko mu gyara rayuwarmu mu bi Allah, Allah iji kanmu, isassauta mana, ko wallahi haka za mu ta zaginsa muna tsine masa. Idan ya sauka wani ya zo, sai mu ce da Allah a gaya wa tsohon nan in bai ƙarasa Legas ba ya dawo a ja masa kunni. Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya ba mu shugabanni da za su ji kanmu. Allah ka rayar da mu cikin yi maka da'a da biyayya ga manzanka har kiyama ta tashi muna masu da'a ga Allah. Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa da muke ciki. Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa da muke ciki. Allah ka yi riko da hannun shugabanninmu, jagororinmu wajen yi mana adalci cikin jagorantar mu. Allah ka riƙe hannunsu, karka bar su su zalunce mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.